Alhamdulillah, godiya ta ƙara tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga ma'aikin Allah. Dama Annabi alaihi salamu ya faɗa cewa irin wannan shaidar, idan Allah ya nufi bawa, sai ya saukar da ita ta harshen mala'ikun rahama zuwa ga bayi, sai su kuma bayi su ta shaidar bawa. To jama'a, kuna ganin dai wannan abin alkhairi, waɗannan ɗalibai na jami'o'i irin karamcin da suke ta yi. Wancan satin muna tare da forum na ɗaliban jami'a, yau ma gashi Northwest sun zo da wannan shahada mai girma domin su karrama ni da ita. Gashi kuma ya tuno min da wani abin da na mamanci an yi, su suna riƙe, saboda su ɗaliban jami'a akwai kula da tarihi, saboda ba su da bincike. To ina fatan wannan shaida ta su ta zama daga gun Ubangiji Subhanahu, kuma yadda suka yi wannan kyakkyawan zato, su ma Ubangiji Allah kyautata musu rayuwarsu ta ɗalibta, Allah ya mata albarka, Allah ya amfana ta, ya ba su ilimi mai amfani mai albarka, ilimi da zai amfani duniya ya amfani lahira, ilimi da zai amfani su ya amfani al'umma. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya ƙara sakawa da alkhairi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimin wa qina bis salihin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ya tsare. Na gode.
Jilani.